Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau ma kamar kullum kuna tare da gidan TV ta da'irar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun karɓi bakoncin memba ta da'irar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Za mu so mu ji sunan ki.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Suna na Hauwa Sanda ke da'irar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Potiskum reshen jihar Yobe.
Ga ki ɗaya daga cikin 'yan da'irar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Muna so mu ji me kuke gudanarwa a wannan da'irar ta Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, mu dai mun kasance 'yan da'irar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yawancin mu ma shakirai ne, masu hidimta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, asalin mu ma, kulliyar mu ma mun ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Bayan ba ku gudanar da wani abu ne?
'Yan da'irar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an kasance masu taimakawa marayu gajiyayyu.
Ga ki kuma kina ɗaya daga cikin wanda da'irar Ma'aiki take ji da su, kuma za a yi auren ki. Wani irin shawara ki ba mu?
Shawarar da zan baku guda ɗaya ce, ita ce mu haɗa kanmu, mu kama kai, mu haɗa kai cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haɗin kan nan da ake nuna mana, ya kamata a ce mun haɗa kanmu mun tafi cikin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Shin za ki bar da'ira idan kin yi aure?
Ba ni ba barin da'ira, daga ni har 'ya'yana har jikokina muna cikin da'irar Ma'aiki sallallahu
Allah, na muka kawo ƙarshen wannan shirin da muka karɓi baƙoncin Sayyada Hauwa Hassan tare da ni mai gabatarwa Maryam Babai ba ta Ma'aiki. Sai mu haɗa shiri na gaba. Bisalam.